Dakata, dakata, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, kana tare da BRK TV a daidai wannan lokaci.
To, alhamdulillah.
Eh, idan ba damuwa ina so in san sunan bawan Allah.
Sunana Mazari.
A Mazari gandar gandar haka nan kawai.
To ai haka sunan yake.
To yayi Malam Mazari. Malam Mazari, wata 'yar tambaya ce da ni.
Allah ya sa na sani.
Wai a ce alal misali.
Eh.
Zaka je Abuja a motarka. Sai babbar masoyiyarka wanda kake so ka aura, wanda kake bala'in so ka aura, sai ta ce za ta bi ka. Shi ma abokinka, babban amininka, abokinka ya ce shi ma zai bi ka. Sai ka kwashe su gabaki ɗaya za ku tafi Abuja. Kuna zuwa daidai Rijana, kawai sai barayi suka tare ku. Suna tare ku suka caje ku gabaki ɗaya, hada budurwanka suka caje ku gabaki ɗaya, suka kwashe komai, suka yi muku empty. Shikenan kawai sai suka ce ka zaɓa cikin ɗaya, cikin biyu ka zaɓi ɗaya, ko budurwan nan naka ko kuma babban abokin nan naka. Za su tafi da guda ɗaya, su barka da guda ɗaya, ka tafi gida. Ɗayan sai an kawo kuɗi sannan za su saki. To Malam Mazari, idan kai ne, budurwan nan za ka ba da su tafi da ita ko babban abokinka?
To kai banda abinka ga katon banza, ya za in mika budurwata?
Katon banza kuma?
To budurwata wadda nake so in aura tana so na, ina son ta, sai mika ma bara ita ta tafi da ita. Gashi ina tare da abokin na, shi zan mika masa su tafi da shi bana.
Katon banza?
To aboki na menene akan budurwata? Shi zan mika mana.
To ai budurwarka za ka iya canza ta, aboki ba a canza shi fa.
A wurinka ba?
Gado ɗaya kuke kwana tun kuna yarinta, sai ka ce za ka miƙa.
To billahi la ilaha illa huwa, kai ma da kake mun tambayan baka da tunani. Ni dai ni shi zan miƙa in yi awon gaba da budurwata.
Kai dai baka da tunani.
Kai dai baka da tunani.
Kai ne dai baka da
To billahi lazi zan kifa ma hannu.
Malam, daga tambaya?
To tambaya sai ka mun tambayi rainin wayo. Ko da rainin wayo ne? Aikin banza, aikin wani.
Aha, ba wannan ai kai son kai.
Kai. Kai kaman guri, ka saka tambayi wani. Sha sha sha.
Idan yau ne farko zuwa ka channel ɗinmu, ka danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun sake su.
Eh, za ka gani ni.